Barkanku da zuwa tashar Action Hausa TV, mai kawo muku labarai dalla-dalla daga masana'antar Kannywood, mai shirya fina-finai da harshen Hausa. Bayan rasuwar manya-manyan jarumai da aka yi a kwanan nan a masana'antar Kannywood, wato Aliyu Sharba, wanda yake mawaƙi ne na masana'antar Kannywood, wanda yake ɗan asalin garin Abuja, wanda ya waƙoƙi da dama fitattu, wanda suke hadda waƙar Hamisu Breaker wacce suka yi tare, wato wacce ake kira da Abokina. Sai rasuwar kuma Fadila Muhammad, wacce take 'yar asalin garin Kaduna ce, wacce take da shekaru 27. Fadila ta rasu ran Juma'a ne sanadiyar bugun zuciya, kasancewar ta yi fama da ciwon zuciya, inda mahaifinta ya ɗauke ta a motarsa don ya kai ta asibiti, inda Allah ya mata rasuwa. Sai kuma muka sake jin wata rasuwar da ake magana, amma kuma da muka binkita sai muka ga abin ba haka yake ba. Ita ce rasuwar babban mawaƙin nan wanda ake magana, wato Hamisu Breaker Ɗorayi, wanda yake ɗan asalin garin Kano ne, wanda yake da tarin masoya da magoya bayansa, wanda ludayinsa yake kan dawo a yanzu a matsayin harkar waƙa, inda aka samu wasu 'yan jita-jita suke cewa Hamisu Breaker ya rasu. Kasancewar muna tare da abokan Hamisu Breaker ɗin, inda suka sanar mana da cewar wannan labarin ƙarya ne. Daga bisani kuma sai Hamisu Breaker ya posting cewar fake ne wannan labarin inda ake cewa Hamisu Breaker ya rasu. Sabida haka ku rabu da su, magauta ne. Inda Hamisu Breaker ya yi fatan alheri ga masoyansa na Nijar da na Najeriya da kuma na Afirka gaba ɗaya. Hamisu Breaker dai mutum ne wanda yake nishaɗantar da mutane a harkar waƙa. Kasancewar ya zo da sababbin tsare-tsare wanda suke jan hankali, musamman ga rawar da yake yi da kuma kalaman da ya zuba na soyayya. Hamisu Breaker dai a kwanakin baya ne ya yi wata waƙa wacce ta baza duniya, wacce ake kiranta da Jaruma. Kasancewar waƙar ta yi har aka fara samun professors na Hausa suka fara yin bincike a kanta, inda suka ce tabbas Hamisu Breaker ya zuba basira, kasancewar kalaman na soyayya ne, soyayyar kuma mai ƙarfi yake amfani da ita. Wannan ta sa ake son Hamisu Breaker a ƙasashen Afirka. Irin guraren da yake yawatawa dai, so da yawa idan Hamisu Breaker ya je yin waƙe-waƙensa, za ka ga har so ake a ga an taɓa shi, sabida matuƙar yinsa da ake yi. Ko a kwanan nan dai da Hamisu Breaker ya je garin Abuja, inda aka ɗauke shi wani biki, bayan ya gama bikin ne sai kuma mai gidan dambe ya ce yana son a zo a yi waƙa a gidan damben nasa. Kasancewar Hamisu Breaker aikinsa shine waƙa, kuma mutum ne wanda yake da sauƙin hali, inda ya ce to ba komai. Wannan karɓuwar wannan tayin da mai gidan dambe ya masa ne ya sa gidan damben nasa aka cika. Kasancewar Hamisu Breaker yana da yawan masoya, har sai da aka yi kwana 2 bai ginshi mutane ba. Hamisu Breaker dai ɗan Ɗorayi ne wanda yake son abokansa. So da yawa za ka ji yana maganar yana jinjina wa 'yan Ɗorayi sannan da abokansa. In yau kuka fara haɗuwa da mu a wannan tasha tamu ta Action Hausa TV, to ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa wanda za ta sanar da ku daga zarar mun ɗora sabon.